Rayuwa na dangana.
A wannan tasha ta Kundin Shahara mun sanar da ku gurin da aka fara ajiye Sunusi Lamido, wato wani gari mai suna Loko da ke cikin jihar Nasarawa a Najeriya, inda daga baya kuma jirgi mai saukar ungulu ya zo ya ɗauke Sunusi Lamiɗon zuwa wani gurin daban.
Na dangana farin ciki ya disashe.
To yanzu mun ɗauko muku rahoton sabon gurin da aka ajiye Sunusi Lamiɗon daga wakilin BBC Hausa. Bari ku ji cikakken bayanin.
A nan ina angon Galadima ne a garin Awai da ke ƙaramar hukumar Awai ta jihar Nasarawa. Kuma a wannan layi ne gidan da aka ajiye tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu yake. Gida ne wanda yake wato kamar gida ne ba bene ba, wanda ake ce masa falan ɗaya haka, amma yana da ɓangarori guda uku: ɓangaren mai gida da kuma ɓangaren iyalinsa. Gida ne ainihinsa ba gida ne na gwamnati ba, gida ne na wani mutum mallakar kansa ne aka ajiye sarki a gidan. Kuma abin da aka gaya mana shine kowane ɓangare yana da wato rumfa da kuma waɗaka guda biyu da kuma banɗaki. Waɗanda suke shiga cikin gidan sun ce ko ba a bar su su ma da suke shiga cikin gidan sun ga inda sarkin yake ba. Akwai jami'an tsaro da dama da aka ajiye a wajen. Mu ma sun hana mu je mu tsaya mu ɗauki hoto a wajen, don haka na dawo daga gefe akan wannan layi nake ɗaukan shi wannan hoto. Babu wato ba a barin mutane suna shiga. Akwai sarakuna guda biyu da suka zo domin su ga sarki, amma an hana su su shiga su gan shi.
Tun muna 'yan ƙanana.
Tashar Kundin Shahara.
Ba mu san fitina akan.